Sunan Allah Allahu, wato ismul jalala kenan ko lafzul jalala, mafarkinsa ko yin furuci da shi a mafarki, ko ji wani yana furuci da shi, ko ka ga an rubuta a jikin katanga ko a sama ko a ƙasa, wannan yana ɗauke da bisharori, yana ɗauke da alkhairai da yawa, kamar yadda za mu ji a wannan bidiyo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mafarkin sunan Allah Allahu yana nuni a bisa tunatarwa, yana kuma nuni a bisa alƙawarin na alkhairi ko kuma na azaba, domin ismul jalala ne kuma kowane suna yana shigansa. Duk wani suna na Allah yana shigan sunan Allahu, ya haɗe duk wani suna. Saboda haka ya danganta da halin wanda yayi mafarkin. Idan akan saɓo kake kai mafarkin sunan Allah, to ana ma gargaɗin azaba ne. In kuma kana kan ɗa'a ne da biyayya Allah, ana maka bushara da wato rahama Allah da alkhairan Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda jin wani ya faɗi sunan Allah, ya ce Allah a cikin mafarki ya faɗa, to wannan yana nuna ka samu aminci, ka samu kariya. In kana ta addu'a Allah ya baka kariya, ya tsare ka daga sharri na masu sharri da shauransu, to sai ka ga sunan Allah, to ka sami kariya. Kamar yadda idan mutum ya mafarkin sunan Allah an rubuta shi, to wannan yana nuni a bisa kyakkyawar biyayya da ibada, kowa zai samu abin da ya cancanta. Ala ayyi halin, sunan Allah yana daga cikin alamomi masu yin bishara da kyakkyawan imani da yawan biyayya da kuma kyakkyawan ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Idan kai mafarki ga sunan Allah a cikin Alƙur'ani mai girma, wannan yana nuni kana bin koyarwa addini, kana da baibaituwa da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shari'a. Kamar yadda shi sunan Allah a cikin bacci yakan yi nuni a bisa wato tabbatar da gaskiya da adalci saki babu ƙaidi. Kamar yadda sunan Allah yake nuni a bisa ismul azam a cikin mafarki, kamar yadda kuma yake tunatarwa a bisa cewa duk saman duk wani mai ilimi akwai mai ilimi samansa, kuma duk wani mai iko akwai mai iko a samansa. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimin. Wanda duk ya ga wani suna daga sunayen Allah kyawawa a cikin bacci, to wannan yana nuni zaka samu abin da wannan sunan yake ciki. Muna da bayanai akan asma'ullahi husna insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali in ka kai mafarkin sunan Allah an-nuru, to wannan yana nuni zaka fita daga duhu na ɓata zuwa haske na shiriya, zaka samu tuba, zaka sami shiriya. Kamar yadda in ka ɗau sunan Allah muntaqimu mai azaba, to kaga wannan yana nuni a bisa Allah zai taimaki rarrauna, zai kuma tabbatar da gaskiya. Kamar yadda mafarkin sunan Allah al-musawwiru yakan yi nuni a bisa matarka za ta sami ciki. Wannan da shauransu da shauransu wanda za mu yi bayani a kansu insha Allah. Kamar sunan Allah ismul jalalati yakan yi nuni a bisa tuba da barin saɓo. Idan kai mafarki kana addu'a kuma kana kiran sunan Allah da wannan suna nasa na Allahu, to yana nuna zaka sami abin da ka sa gaba. Kana ya Allah, ya Allah, ya Allah, to wannan in Allah yadda zaka sami abin da kake so. Idan ka ga an rubuta sunan Allah da rubutu babba, wannan yana nuni samun ƙarfi, fawa da kuma gaskiyar imanin kai mai mafarki. In kaga kana ta rubuta Allah Allah ko ana ta rubuta Allah Allah, wannan yana nuni a bisa ibada da samun ɗa'a. In kaga an rubuta sunan Allah a jikin takarda, an kiyaye ta, to wannan yana nuni a bisa mutum zai samu dafa'i, aminci da nutsuwa. In maƙiya kake tsoro da magauta, ka kwantar da hankalinka, ka fi ƙarfin su. In kaga an rubuta sunan Allah a jiki, wannan yana nuni a bisa samun lafiya kuma da sutura. To abin da ba a so shine a rubuta sunan Allah a ƙasa, wannan yana nuni a bisa nufaƙa a cikin addini. Amma mafarkin sunan Allah ga mara lafiya, waraka ta zo, samun lafiya ta zo. Mai tuba kuma tuba ya zo, zai bar aiki mummuna. Wanda ake bi bashi kuma zai biya bashinsa, kuma wanda aka zalunta Allah zai taimake shi kan maƙiyansa. Furuci da sunan Allah, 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 Allah a cikin bacci, wannan yana nuni a bisa umarni kyakkyawa da hani da mummuna. Haka kamar yadda yake nuni a bisa biyan bashi da ba da amana Kuma idan ka faɗe shi kafin alwala, wannan yana nuni a bisa tuba ga barin zunubai da kuma haikewa wato miyagun ayyuka. In ka ce ya Allah da sauti mai ƙara, wannan yana nuni zaka fita daga cikin ƙunci da tsanani, kuma yana nuni a bisa zaka isan wa abin da ka sa gaba na muradi, zaka cin masa. Kamar yadda idan ka ga wato ka ji wani ya faɗi sunan Allah, wannan shi ma yana nuni a bisa aminci daga tsoro, sannan kuma za a cimma manufa. Idan ka ga an rubuta sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala a jikin katanga, to da rubutu kyakkyawa, to zaka samu ɗaukaka ne, kuma zaka sami dukiya, zaka samu alfarma, zaka samu buwaya. Kamar yadda idan ka ga sarƙa an rubuta sunan Allah a jiki, wannan yana nuni zaka sami ko shugabanci ko gwamna ko dai wani matsayi a cikin gwamnati ko sarauta haka. Kamar yadda idan kai mafarki da sunan Allah ya bayyana a sama, to shi ma zaka samu ɗaukaka, zaka cimma wato burika da kake so ka cimma. Kamar yadda in ka gan shi a zobe an rubuta sunan Allah, wannan yana nuni a bisa wato addini da kake kyakkyawa da biyayya kuma da lazimtar ibada da bin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To wannan a taƙaice bayanai kenan dangane da mafarkin sunan Allah, ismul jalalati Allah kenan. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.